لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Kenan duk mutumin da zai zo Maka dan yayi sani maɓarnaci ne. Kenan duk mutumin da zai zo Madina dan ya sata maɓarnaci ne. Duk mutumin da zai zo dan ya zina, ya yi ittifaki da wata cewa ta zo aikin hajji, ya biya mata su zo su haɗu a nan sai dan su yi ɓarna, kaga maɓarnaci ne.
Subhanallah.
So manufar da Allah Maɗaukakin sarki ya tattali Makka da Madina da ita gaba ɗaya dama baya kanta.
Subhanallah.
Saboda haka wajibin Alhaji ne ya yi tanadi a ransa na menene zai kai shi Makka, menene zai kai shi Madina, wacce manufa ce za ta kai shi.
Gaskiya.
Kaga a nan ne magana ikhlasi za ta taso. Ma'ana ya ƙudurce yi dan Allah. Ibada zai je, kuma ibadan nan zai je yin ta ne dan Allah.
Na'am.
Yanzu ɗauki misali zikiri. Wani in ta ɗauro haka siddan matsalakan ba zai taɓa ce maka subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim ba. Amma da Allah ta'ala zai kawo shi wato irin waɗannan lokutan, lokacin aikin haji, ko da yaushe ana ambatan Allah, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat.
Ma'adudat ko Haka.
Ku ambaci Allah a cikin 'yan wa'innan 'yan ƙididdigaggun kwanakin.
Ka zikrikum aba'akum a wani lokaci ma
Ku ambaci Allah ka zikirikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku da yawa. Ku dinga ambatan Allah da girmamawa da mutuntawa da waye, ku ambaci Allah haka.
To.
Wani kwata-kwata shi in ta ɗauro, saboda yana ji yana da lafiya, yana da wane ne, yana da waye, yana da waye, ba za ka taɓa samun shi yana kiran Allah yana ambatansa ba. To amma idan aka zo irin wannan lokacin, saboda yana jin kowa yana yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Labbaik Allahumma labbaik.
Zaka ga me?
Shi ma.
Kaga ya ɗauka, kaga ya.